Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su daga ƙasar ta Afirka baki ɗaya. Da farko dai za dai ku da sojojin ƙasar ta Rasha za su shigo jamhuriyar Nijar domin koya wa sojojin Nijar yadda za su yi amfani da wasu sabbin makamai da aka siyo a Rasha da kuma Turkiyya, tare kuma da tabbatar da tsaro a yankin Sahel, musamman ma a ɓannin Tillabéri, da kuma kawo ƙarshen azzalumai da suka jima suna addabar ƙasar da kuma munafukan ƙasa, kamar yadda yake faruwa a ƙasar ta Burkina Faso. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin wasu furuci da ƙasar ta Burkina Faso irin yadda sojojin Rashan na hayar Wagner suka samu gindin zama a ƙasar. Haka kuma zalika dai za dai ƙara sauraron irin yadda ƙasar ta Najeriya ta sanya dokan ta ɓaci tsakaninta da Nijar akan safaran jiragen sama. Haka kuma zalika dai za dai ku ji yadda 'yan ƙasar ta Najeriya suka fara zanga-zanga da kuma nuna Allah wadai da mulkin shugaban ƙasar, wato Bola Ahmed Tinubu, da kira akan cewa ina ma a yi juyin mulki a ƙasar ta Najeriya, kowa ma ya huta, kamar yadda aka yi a Nijar. Domin an yi juyin mulki a Nijar, ga kuma takunkumai, amma 'yan Nijar sun fi 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya kwanciyar hankali da kuma jin daɗin rayuwa. Da dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro dai, don Allah za dai mu so da ku tsaya tsaf domin sauraron wannan rahoton har ƙarshe.
Za a iya cewa sabon kawancen da aka kulla tsakanin Rasha da gwamnatin mulkin soji a Wagadugu na tafiya sau da kafa, inda hakan ya fito karara bayan aikewa da makaman yaƙi da Rasha ta yi da ma shan alwashin kare shugaban riƙon ƙwaryen Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, da kuma al'ummar ƙasar baki ɗaya. Nan gaba kaɗan ne ake sa ran tawagar dakarun Wagner 100 da ke ƙasar za su ƙaru ya zuwa 200. A cewar jagoran sojin ƙasar, babu wani sojin Wagner da ke a filin daga, sai dai bai kawar da yiwuwar samun su a nan gaba ba, kamar yadda yake ƙoƙarin kawar da jita-jitar cewa suna taimaka musu yaƙi da mayaƙan jihadi. Captain Traore, wanda ya nana da cewar sojojin Rasha da ke a ƙasarsa a yanzu haka masu horas da sojojinsu ne. A cewar wani ɗan ƙasar, Nestor Podesa, da ke kare gwamnatin sojin, ya ce ai wannan ba sabon abu bane idan sojoji suka zo don nuna yadda za a yi amfani da kayayyakin yaƙi da aka sayo daga wajensu.
C'est bien clair, c'est une coopération avec État.
Ya ce gamayya ce ta aiki kafada da kafada tsakaninmu da Rasha. Babu wasu kamfanoni na daban yanzu haka a cikin ƙasar nan. Sojojin Rasha ne kaɗai waɗanda kuma za su horar da sojojinmu yadda za su yi amfani da makaman da muka sayo daga wajensu, kuma wannan ba wani sabon abu ba ne.
À manier ces nouvelles équipements-là.
To wannan sabuwar alaka da Rasha ta kulla da ƙasashen Afirka na nuna yadda shugaba Vladimir Putin ke ƙara nuna kasancewarsa a nahiyar, musamman ma a ƙasashen yankin yammaci na Sahel. To sai dai a cewar masaniyar tarihi Irina Filantova, sojojin na Wagner za su bazu a tsakanin ƙasashe biyar da suka hada da Burkina Faso da tuni suke ciki, da Mali da Niger da Libya har ma da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya.
Russia's interest in
Ta ce manufofin Rasha a ƙasashen Afirka na da fuskoki da dama. Akwai yada farfagandar siyasarta da kuma ƙoƙari na faɗaɗa kasuwancinta da wasu tsare-tsare. Zai yi matuƙar wahala a samu wata manufa da Rasha za ta yada a waɗannan ƙasashen da ta shiga ba tare da samun ribar ta ba.
Is not in Russia's interests.
Tun a shekarar 2018 Rasha ke baza komarta a nahiyar Afirka. A wancan lokacin sun samar da wata yarjejeniya tsakaninsu da mahukuntan Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta samar da sansanin soji da ma baiwa sojojin Wagner wata muhimmiyar rawa ta yaƙi da 'yan tawaye, a cewar Fidel Gouandjika, mataimaki na musamman na shugaba Faustin Touadera. Samar da wannan katafaren sansani zai taimaka wa ƙasashen da ke tsakiyar Afirka yaƙi da ta'addanci.
La Russie est prête pour qu'on
Ya ce mun buƙaci Rasha ta ƙara yawan dakarunta a ƙasarmu don ta samu damar taimaka mana yaƙi idan wata buƙata ta taso ta ta'addanci ko kuma masu neman ƙwace mulki da ƙarfi da ke neman wargaza mana zaman lafiya.
Militaire dans la région de la CEMAC.
To yanzu haka dai shirye-shirye sun yi nisa na samar da sansani a Baringo da ke kudancin ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da zai ɗauki sama da sojoji 10,000.
Masu sauraro, kuɗan dakace mu, bari dai mu leƙa sashenmu na tallace-tallace. Daga Kuma sai mu dawo mu ɗaura da sauran rahotannin.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunan. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke bamu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar kanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa, infertility, matsalar sanyi, STDs, da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta, hepatitis, ko ciwon koda, kidney, duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Minna, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.
Dubannin 'yan Nijar dai sun bayyana kan cewa matakan da ECOWAS take ɗaukawa a kan Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, hakan ne dai ya jawo bijirawar da ƙasashen suka yi wa ƙungiyar ta yammacin Afirka. Sai dai kuma abin da shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu ya sake bullo da shi na sake datse wata hulɗa tsakanin Nijar da Najeriya. 'Yan Najeriya dai sun bayyana kan cewa tabbas wannan fa Tinubu na nima ne ya ga ya kawo ƙarshen alaƙar Nijar da Najeriya, tun da arewacin ƙasar ne suke da iyaka da Nijar. Gwamnatin ƙasar ta Najeriya dai ta sanya doka akan cewa babu wani jirgi da zai taso daga Nijar ya shigo Najeriya ko kuma ya taso daga Najeriya ya shiga Nijar, kai ko da kuwa jirgin ta emergency ne, wato jirgin gaggawa, ta cewa ta haramta. Dubanni a Najeriya dai sun fara bore da kuma zanga-zanga babban birnin tarayyar ƙasar Abuja da kuma jihar Niger kan halin kunci da ƙasar take ciki da kuma halin matsin rayuwa da ƙasar ta tsinta kanta a cikin, musamman ma ta yadda dala ta yi tashin doron zabi a ƙasar ta Najeriya, inda hakan ya sa kayan masarufi suka tsallake iyaka da kuma tunanin mai tunani. Yanzu dubbannin al'umma dai abin da za su ci ya fara musu wuya, duk da dama dai da kyar al'umma ƙasar ta Najeriya suke samun abin da za su kai baka. Yanzu kuma gashi abin ya citara, talakawa sun fito sun fara zanga-zanga, har wasu ma sun fara goyon baya ina ma a kifar da gwamnatin ƙasar a yi juyin mulki kamar yadda aka yi a jamhuriyar Nijar. Yanzu dai a Najeriya dai har al'umma suna Allah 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 ya kai shekara ta 2027 domin dangwale, domin yanzu a ƙasar ta Najeriya ba sai an wayar da kan al'umma akan wanda za su zaɓa ba. Wasu ma gani suke idan 'yan ƙasa sun ga dama su je su zaɓi Bello Turji, tunda yanzu 'yan ƙasa sun riga da sun gani, kuma kazalika sun ga bambancin aƙidu da bambancin addini. Duk da shugaban ƙasar ana sa ran musulmi ne zai taɓuka wani abin, dama wasu da dama sun ce cewa musulmi ne amma gidansa kaf ba masallaci sai coci, kuma kazalika gidansa kaf babu mai sallah sai shi kaɗai. Wasu gani suke fa idan Tinubun ya hau ba fa lallai ba ne ya ce zai taimaka wa arewacin ƙasar ta Najeriya, tunda dama yana da buri akan cimma kudurinsa akan kudancin ƙasar, kuma gashi ko shekara ɗaya bai kan karagar mulki ba ya fara nuna wasu bambance-bambance da kwashe wasu ma'aikata sama da mutum 1,500 na wani rashin babban ƙasar ta Najeriya da ke Abuja ya mai da su Lagos, wanda ake ganin ma kafin wa'adin mulkin sai ƙari zai iya mayar da babban birnin tarayyar ƙasar ta Najeriya ma zuwa Lagos. Tabbas dai lamarin da 'yan ƙasar ta Najeriya suke ciki fa abin ya fara wuce gona da iri tun a lokacin mulkin Buhari, ko kuma wace tun a lokacin mulkin Goodluck gwara-gwara a wancan lokacin. A mulkin Buhari kuma ga ta'addancin ga kuma matsin rayuwa. A mulkin Tinubu kan kam ai babu cewa komai, sai dai kawai a ci gaba da addu'a da kuma fatan alkhairi ga ƙasar ta Najeriya da kuma Nijar, Burkina Faso, Mali da dai sauran wasu ƙasashen da suke Afirka da kuma musulman duniya baki ɗaya.